Silar Habib, babi na 25, inda in ba za ku manta ba a babi na 24 na zo wajen taro ne a garin Bauchi inda aka gayyace ni ba tare da shirin me zan gabatar ba aka kira ni. Da farko na yi zaton kallon da suke min yana da alaƙa da sun yi tozali da na 'yar talla. Don haka sai na washe fuskata don ta daidaita da ta wanda ya yi arba da masoyansa. Amma ganin har lokacin da na ƙarasa wajen MC na karɓi bututun magana, ga idanuwan mutane na kaina. Ga ina mamakin irin wannan kallo haka, sai kwatsam kunnuwana suka tsinkayo min muryar wata matashiyar kyakkyawar budurwa. Tana mai cewa ƙawarta, "Kin gan shi kuma sanye da ƙananan kaya, haka zai yi faɗakarwar?" Take tambayar ƙawarta. Kallon suturar jikina na yi tare da ɗaga kaina na kalli tarin jama'ar da ke kallona. Sai a lokacin na tuna da cewa ƙananan kaya ne a jikina. Shaf na manta saboda ina sauri kar lokaci ya ƙure min da yawa. Ya sa ban tsaya wani canza kaya ba. Kuma fa har ware kayan da zan sa na yi, amma gashi sun wuce ni. Don haka gefen 'yan matan na kalla tare da jifansu da murmushi. Ina mai ƙudirewa a raina sai na ba su matuƙar mamaki. Surutu ne ta ko'ina yake tashi ga a cikin ɗakin taron nan, wanda ya sa na fara tunani ta ina ya kamata na fara, da yanda zan janyo hankalinsu su saurare ni. Ya MC sai kira yake da a saurara, amma tamkar ƙara musu azama ake, kuma mafi yawansu suna surutu ne tare da kallona. Hakan sai ya bani cewa wataƙila suna ganin bani da wani abin cewa mai mahimmanci, tunda tun farko shigata ta saɓa lamba, shi ya sa suka ƙi bani hankalinsu. Ɓangaren da su Husi suke zaune kai suke zaune na kai ƙwayar idanuna kallo ɗaya Hadiza ta fahimci matsalata. Don haka sai ta ɗago min ɗan yatsa mai nuna alamun jinjina tare da kuma isharar kawai na fara maganganuna. Don haka sai na busa bututun tare da cewa "Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu." Na ɗan yi shiru da na ba su damar amsawa, amma ƙalilan ne suka amsa min. Shi kuwa MC sai faman ɓaɓatun saurara yake. Ya MC faman ɓatatun saurara yake. Ganin ba su da niyyar yin shiru, sai na yi saurin canza salon gabatarwa tawa yadda zan samu janyo hankalinsu. Don haka sai na fara da cewa godiya ga maƙagina wanda shine Allahu ba za ta zamanto abar alfahari ga wani ba, don shi ya gargaɗe mu da komai za mu yi, to mu yi shi da ikhlasi. Jinjina gaban girma gami da ɗaukawa a gaban shugaba wanda duk ba Allah ba, ga ta ga Annabi Adamu alaihi salamu, kuma alfaharin Annabi Yusuf alaihi salamu, tinƙahon Annabi Musa alaihi salamu, gadarar Annabi Isa alaihi salamu. Shi aka yi a farkon fari don komai daga gare shi ne, na farkonsu kuma shi ya zo a ƙarshensu. Hujja shi ne shaidarsu, kuma shi zai cece su da su mutanensu. Gwani cikakke abin bi abin duba, gwani nutsatstse, nutsuwar ma da nutsuwarsa ta nutsu, gwani kammalalle don kai Allah ya kira da Ahmadu, gwani kuɓutacce Ɗan ceton kowa na hannun kowa. Ba sarki ba ne shi, don girman ƙadarinsa ya girmi rawanin sarauta, yalwatacce kuma azurtacce, don duk duniya arzikinsa ake ɗosana. Shi kaɗai Allahu ya kira da Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoyin gaske, abin so ga mumini, abin yarda da masoyi, abin amincewa ga fuqaha'u. Gaishe ka nake na gaban hankali sallallahu alaihi wasallam. Cikin ƙanƙanin lokaci sai na tsinci ɗakin taron ya yi tsit, sai ɗan abin da baka rasa ba. Na daga ƙusƙus ganin na samo kansu, sai na ɗora da cewa, kafin na nutsa cikin batutuwa da aka rataya min nauyin tattauna su, zan yi amfani da wannan damar don na nemi afuwarku a kan rashin zuwa na cikin lokaci da aka nemi na zo, wanda hakan ya faru ne kasancewar daga Misau na zo kuma a motar haya. Sannan kuma ina ƙara neman afuwa ta rashin bayyana cikin irin yanayin da na iske mafi yawan mazajen cikin taron. Shi ma hakan na daga cikin gaggawar da na ringa yi don har makarar ta yi yawa. Da don haka kaina bisa wuyana, duk da cewa dama a kan wuyan nawa dama kan yake. Ga amma dai don kar na saɓa sunar malamar Bahaushe, babu laifi ga furta haka. Karo na farko da na fara sanya su murmusawa. Sai ku dakace mu a babi na 26 don jin ya muka kasance da wannan ɗakin taron. Godiya mara misaltuwa ga waɗanda suke sauraron wannan littafi na Silar Habib. Allah ya bar zumunci, Allah ya bar zumunci. Ku ci gaba da subscribing tare da danna ƙararrawa sai da zarar mun saki sabon shirinmu zai isa gare ku. Muna godiya sosai, naku Habib Abdullah.